شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau da izinin Allah, yau nawa ne ga wata? 2 ga wata ko? 2 ga watan Safar. Uku ga watan Safar, shekara 1444 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da nawa ga watan boko yau? 30? 30 ga watan August, shekara 2022. Yau insha Allah safiya ta Talata za mu fara karatu na littafi abin da ya shafi ɓangaren ulumul Qur'an. Kamar yadda muka sani, Ƙur'ani yana da ilmomi mabambanta. Akwai ilimin abin da ya shafi ƙira'a, akwai kuma ilimin da ya shafi ɓangaren asbabun nuzul, akwai kuma ilimi wanda ya shafi ɓangaren tafsiri da sauransu. Ƙur'ani na da ilimomi mabambanta. Idan mutum ya yi karatun ƙira'a ya fara ne, wannan bai yi komai ba, saboda babban abin da ake so mutum ya sani shine bayan ya yi ya karanta ƙur'ani, ya san ma'anansa, ya san hukunce-hukuncensa, ya kuma san asbabun nuzul ɗinsa. To lokacin ne zai yi aiki da ƙur'ani, aiki wanda yake akan ilimi. Mun fahimta? Mutum zai aiki da ƙur'ani, aiki ne wanda zai yi shi akan ilimi gaba ɗaya. To ilimin ƙira'a ba sai mun ce koma ya kai ba, shi ma ilimin tafsiri dole na da alaƙa da abin da za mu karanta, tunda ulumul ƙur'ani na da alaƙa da tafsiri ɗin. Ba wani dogon muƙaddima za mu yi ba akan shi ma ɓangaren tafsiri ɗin, amma alaƙan shi da karatun ulumul ƙur'an, kila ulumul ƙur'an zai karantar da kai irin a ce asbabun nuzul, musamman littafin da za mu karanta shi sa nake ta magana akan asbabun nuzul. Mun fahimta? In ya karantar da kai shi ulumul qur'an asbabun nuzul na saukan aya, to zaka gane wani hukunci na aya wanda insha Allah zai zo a cikin muqaddiman karatunmu a ba ne shafi shi karatun ulumul qur'an din insha Allah. Misali, a ce yau aya ta sauka a Makka, to sai ga wata aya ta sauka a Madina. A asali kamar suna cin karo misali a wajen ma'ana. Kaga abin da zai kawo maka kenan, sai ya kawo maka ilimi na annasikh wal mansukh. Ma'ana ta iya wakila ayan da take cikin wanda ta sauka a Madina ta shafe ayan ta sauka a Makka ne, hukuncin ta babu. Kila ta iya bayan an shafe ayan da take cikin suratul abana wanda take cikin abanan Makiya, to sai zamo kila karatunta ana nan ana karantawa ba a shafe karanta ta ba, amma hukuncinta an shafe. Mun fahimta? To shine babban dalilin sanin asbabun nuzul da kuma abin da shafi sanin ilimin almakki wal madani.
Mun fahimta? Da kuma ilimi abin da shafi awwalu ma nazala min alquran wa akhiru ma nazala min alquran, duka yana da alaka da wannan karatun da za mu yi na almaki wal madani. To, littafin da muka sa, ko mu ce kasida wanda muka sa ko manzuma, shine manzuma ta Ibn al-Hassar. Huwa Aliyu bin Muhammad bin Muhammad bin Ibrahim bin Musa al-Ansari al-Khazraji al-Fasiyun Ishbili, al-aslu sakana Sabta. Yace Marrakeshi wa gairuhuma. Ana shi ma ya zauna garin wannan mai littafin da za mu karanto abin ɗinsa. Wa gairuhuma. Abul Hasan ibn al-Hassar tawaffa sana 20 wa 60. Inda aka faɗi tarihin sai ce al-dhailu wa takmila lil kitabai al-mawsul was-sila, mujalladi na 5, shafi na 70, shafi na 70 daidai. Insha Allah za mu bayan abin nan muqaddima, in Allah da za mu karanto ɗan tarihinsa a cikin littafin, duk da ba wani dogon tarihi yayi ba, in ban manta ba, kaman shi wannan bayanin da ya a nan dan abu kaɗan ne kawai za a iya ƙara samu a ciki. To, sunansa ne Aliyu bin Muhammad bin Muhammad. Aliyu bin Muhammad bin Muhammad. Kaga irin suna irin wannan, misali Aliyu bin Muhammad bin Muhammad, daga magabata za ka iya samun sunan Muhammad Muhammad so uku. Ɗa Muhammad, babansa Muhammad, kakansa ma Muhammad. Saboda muhimmancin suna Muhammad. Kaga Aliyu bin Muhammad bin Muhammad, aka ce bin Ibrahim bin Musa. Kaga suna annabawa gashi na an jeranta su ko. Al-Ansariyu Al-Khazraji. Al-Ansari mariga mun sani ko nisba ne zuwa ga sahabbai na Madina ko wanda suka taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Khazraji, idan aka ce Khazraji, mun sani cewa a lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mutanen Madina sun kasu kashi kabila manya-manya, daga ciki akwai Al-Ausu wal Khazraj. Al-Aus wal Khazraj, waɗannan su ne manya-manyan ƙabilu wanda suke a ina? A Madina. To shi daga cikin ɓangaren Khazraj ɗin, kuma dukansu ‘yan uwan juna ne. Da Aus da Khazraj ɗin da ‘yan uwan juna ne, sai dai jahiliya ta faɗa kansu, suka zo suka yi ta faɗa tsakaninsu, wanda sai da musulunci ya zo daidaita tsakaninsu. Mun fahimta? Fasiyun Ishbiliyun al'aslu, ma'ana asalinsa daga Ishbil yake. Sakana Sabata, ya sauka garin da ake kira da Sabata. Wal Marrakishi wal Marakusha, shi ake masu laƙabi a ce al-Marrakishi ko al-Marakushi, mana wanda ya sauka garin wannan ƙasan kenan ko ban san ƙasan ba wannan ɗin. Wa gairuhuma, da wurare ma wanda ma ba su ba guda biyu ɗin, duka ya zauna a wurin. Abul Hasan ibn al-Hassar, alkuyansa shine Abul Hasan ibn al-Hassar. Ya rasu shekara 600, 600, na ce 20 wa 60, mai kuskure ɗazgo, 20 wa mada wa sittatumi'a. Fahimna hada? Ma'ana ya rasu shekara 620. In muka kalla ya Ibn Taymiyyah da shekara nawa? Na'am? Eh, rasuwansa, wake haihuwa ne ce? Ya rasu na ce ai. To, ya girma Ibn Taymiyyah shekara nawa?
Da rasuwa?
Eh, rasuwansa. Ka kawo na rasuwan tunda ba haihuwan ko?
40 da.
Wai 40 da. 40 da nawa?
46.
Na'am?
46.
46. Haka ne? A rasuwansa ya riga Ibn Taymiya shekara 41. Ibn Taymiya shi aka haife shi 661. Shi kuma wannan ya rasu 620 daidai. To sai ka cire rasuwan wannan, abin da ya rage maka cikin shekarun da aka haifi Ibn Taymiya, to tsakaninsa da shi kenan, shekarun da ke tsakanin rasuwan wannan da kuma haihuwan Ibn Taymiya kenan. Mun fahimta? 61, sai ka cire 20 a ciki, saura nawa? 41. Mun fahimta? Yana daga cikin shi ma shekarun da suka yanzu kenan, in muka haɗa shekarun rasuwansa zuwa yanzu, shekara nawa kenan?
Shekara 800.
Yanzu muna 1444 ko? To,
824.
824 haka. 824, ba wai shekara 100 ba, ɗari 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 har takwas. Kaga ai yana daga cikin sama-sama ko in ji wani malami ko? To shine wanda ke da wannan littafin, ko mu ce wannan kasida. Kuma kasidan nan malamai sun ambace ta, kamar musamman Suyudi a cikin littafinsa Al-Itqan ya ambace ta lokacin da yake magana akan almaki wal madani, sai ya ambato wannan kasida din. Mun fahimta? To insha Allah idan na buɗo misali mun ga akwai yiwuwa a ƙara karanta wani abu akan tarihinsa wanda ya fi wannan, insha Allah za mu karanta muƙaddima akan karatun shi ulumul Qur'an. Ulumul Qur'an yana da alaka da awwalu ma nazala min alqur'ani wa akhiru ma nazala min alqur'an. Mun fahimta? Yana alaka da farkon abin da ya sauka daga alqur'ani da kuma ƙarshen abin da ya sauka na daga alqur'ani. Abin da ya sauka daga cikin alqur'ani farko shine suratul Iqra, ko mu ce fawatih suratul Iqra shine farko abin da ya sauka, da nassi na hadisi na Aisha radiyallahu anha wanda take ba mu labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kogon Hira, mala'ika ya zo masa, a taƙaice nake karantowa, ya ce mashi kai karatu, ya ce ni ba mai karatu ba ne. Ya kama sai ya matse shi, ya sake shi, sai da ya sha wahala sai ya sake shi, sai ya ce kai karatu, ya ce ni ba mai karatu ba ne. Ya kama shi ya ƙara matse shi, sai da ya sha wahala ya sake shi, akai haka su har sau uku. Daga nan sai ya ce mashi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wannan su ne ayoyi guda biyar da suka fara sauka a cikin Alkur'ani. Mun fahimci wannan? Saboda haka Qur'ani abin da ya fara sauka magana akan ilimi ne. Abin da ya fara sauka cikin Qur'ani gaba ɗaya shine ilimi. Kenan kafin mutum yayi wani bauta ko yayi wani abu, ana son ya zamo yayi ilimi. Ya zamo yana da ilimi. Duk abin da za ka yi a duniya baka da ilimi a kansa, ka yi abin da ba shi ne ba. Saboda ka bauta ma Allah akan jahilci. Bauta Allah akan jahilci alaka ce ta alakan mutum ne da nasara. Mun fahimta? Yanzu duk abin da mutum zai ya kamata ya zama yana da dalili akan wannan abin da zai yi. Ko dai zama Qur'ani ko hadisi. Ka yi abu akan ilimi kenan. Amma kawai komai mutum ya samu ya bauta ma Allah da shi, dukkan wani nau'i na kaza na ibada ko nau'i na abin da ya shafi zikiri ko sauransu, dukkan mutum ya dinga yin abin da yake ganin kawai ga kawai mutane suna yi ko kuma ba tare da ilimi ba, to wannan yana da alaka da nasara. In kuma mutum ya ilimin, babba wani ke wajibi akan shi ne aiki da shi. Idan bai aiki da shi ba, shi kuma ya sami alaka da Yahudawa.
Su ne wanda suka yi aiki suka ce sami'na, wa suka yi ilimi suka ce sami'na wa asaina. Mun ji mun saba, mun ji an gaya mana kuma mun fahimta kuma mun saba, ba za mu aiki ba. To wannan shi yasa kullum kullum kuma Allah ya sa ana maimaitawa saboda mutum ya zama yana faɗa kuwa kan abin. Kullum zaka karanta ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kullum kana karanta wannan alal aqalla, idan kai ba liman ba a ce alal aqalla kana karantawa sau huɗu. Sallah azhar za ka karanta, la'asar za ka karanta, maghrib za ka karanta ƙarshen raka ta ƙarshe ko kuma za ka karanta a sallar isha'i raka'o'i guda biyu na ƙarshe. Kaga alal aqalla kana maimaitawa a kullum, kana maimaitawa wannan aya. Saboda me? Allah ya ce ihdinas siratal mustaqim, ka shirye da mu hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya ita ce suratul nisa ta fasara mana ko? Yace minal ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Daga cikin annabawa ya ka abana din shi. To ya za a yi? Eh? To ka je gidan ka ga musu. Minan nabiyina was-siddiqin, minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin. Daga cikin wanda Allah ya mani ima gare su, daga cikin su akwai annabawa da siddiqai da shahidai was-salihin da mutanen kirki. Sai Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. Ya kyautatu waɗannan su zama abokan tafiyanka. A ce yau tafiyanka na shiga aljanna wanda suke tare da kai su ne annabawa da siddiqai da shahidai da salihai. Amma kuma sai ce mai ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allah ce ba waɗanda kai fushi a gare su ba kuma ba batattu ba. Su waye Allah ya fushi a gare su? Yahudawa. Saboda me? Sun yi ilimi sun ki aiki. Me yasa Allah ya kira Yahudawa Nasara da batattu? Saboda ba ilimi suka yi ta aiki. Shi yasa aka canza musu littattafan, aka canza musu littafin, aka yi musu abin da aka ga dama, kuma suka yadda suka ajiye littafin da Annabi Isa ya zo da shi, suka ɗauki littafan wasu malamai nasu wanda suka kawo masu abubuwa na shaidanci. Allah ya kiyaye. To wannan shine abin da ya kamata mutum ya yi tun da Ƙur'ani ya sauka da ilimi, ya umarni da ilimi ne farko, to wajibi ne mutum ya kasance fa yana zuwa inda ake karatu. Idan mutum baya karatu, to lallai mutum ya fara hanyar asara na rayuwarsa, saboda za a kawo mashi nan gaba, za a kawo mashi abubuwan da ba zai iya tantancewa ba, musamman wannan zamani da muke ciki na fitina, zamani na son zuciya, zamani na yin abin da mutum ya ga dama. Idan mutum bai da ilimi a cikin wannan zamani, to zai iya samun matsaloli masu yawa. Allah ya kare mu da matsaloli. To sai abin da ya sauka bayan wannan, malamai suka ce shine suratul mudaththir. Shi yasa zaka ga akwai atharai guda biyu kaman sun cika rugo. Mun ji asali na Aisha cewa abin da ya fara sauka cikin Alkur'ani shine wannan. To in ka ɗauki asari na Anas, in ban manta ba, shi ya ce awwalu ma nazala min alquran, sai ce suratul mudaththir. Farko abin da ya fara sauka cikin Alkur'ani shine suratul mudaththir. Mun fahimta? Malamai suka ce to ya za haɗa su? Yadda za haɗa su shine, shi asari na Aisha yana magana akan abin da ya sauka daga Alkur'ani, farkon abin da ya sauka daga Alkur'ani ijmalan gaba ɗayansa. Babu abin da fara sauka shine sai iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Shi kuma wannan kuma asari din wanda ya magana akan cewa farkon abin da ya sauka daga cikin Alkur'ani shine ya ayyuhal mudaththir, suka ce shi kuma yana magana farkon abin da sauka cikin Alkur'ani bayan fatra, mana bayan yankewan wahayi. Wahayi ya yanke, an daɗe ba ƙarin wahayi ba, to abin da ya fara sauka bayan wannan shine me? Shine ya ayyuhal mudaththir. Wasu kuma suka ce a'a, farkon abin da ya fara sauka a cikin Alkur'ani ijmalan kamar da muka magana shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Sannan farkon abin da ya fara sauka, kaga wancan ba umarni aka yi da'awa ba ko, sai ya zamo kenan nubbi'a bi iqra, mana farkon abin da manzon sallallahu ya zamo annabi shine suratul iqra.
Mun fahimta? Farkon kuma abin da ya fara sauka ga manzan Allah sallallahu lokacin da ya zamo manzan Allah aka mai umarni da da'awa shine ya ayyuhal mudaththir. Wa muna fahimta wannan? Ma'ana kaga yanzu yasa a cikin karatunmu na usulul thalatha mun jigo ya ce nubbi'a bi iqra, ya zamo annabi lokacin da aka saukar mashi da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, sai ce wa ursila bil mudaththir, an aiko shi ya zamo annaban manzo da aka saukar mashi da ya ayyuhal mudaththir. Kenan sai ya zamo farkon abin da ya sauka ga manzon sallallahu ya zamo annabi shine iqra. Farkon abin da ya fara sauka daga manzo Allah sallallahu ya zamo manzo shine ya ayyuhal mudaththir. Mun fahimci wannan? To wannan shine abin da ake hada waɗannan asarai din guda biyu saboda dukkan sun inganta. Muna tare? Sai kuma akwai awwalu ma nazala min alqur'ani ijmalan. A wancan nace ijmalan ko farko abin da ya sauka gaba ɗaya. Kuskure, ikra ita ba gaba ɗaya ta sauka ba. Fawatih suratul iqra, awwal ma nazala min alqur'ani fawatih suratul iqra. Amma abin da fara sauka na alqur'ani ijmalan gaba ɗayansa shine malamai suka ce suratul fatiha. Yasa aka ji an ce awwalu ma nazala min alqur'ani, zaka ce suratul fatiha. Amma na abin da ke nufi shine farkon abin da ya fara sauka cikin alqur'ani gaba ɗayansa ka cokansa sura cikakkiya ita ce suratul fatiha. Haka ta sauka gaba ɗayanta. Mun fahimta? Yawwa. Wa akhiru ma nazala min alquran, shi kuma ƙarshen abin da ya sauka na alqur'ani akwai saɓani ko wasu sun ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wasu kuma suka ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Da wannan kan magana ce marjuhiya, saboda wannan magana annabi yayi rayuwa bayan an saukar mashi da yau al-yawma akmaltu lakum ko ta sauka a hajjatul wada. Mun fahimta? Kuma Abdullahi bin Abbas a cikin asarin sa yake cewa manzon sallallahu yayi rayuwa bayan an saukar da wannan al-yawma akmaltu lakum dinakum, aka saukar mashi da wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Yasa ya tafi akan cewa ƙarshen abu ne sauka a cikin alqur'ani inji Abdullahi bin Abbas shine wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Wasu kuma sun faɗi wasu maganganu ma wanda ba wannan ba, amma abin da yafi bayyana a gare ni wannan shine aya da ta sauka ƙarshe a cikin alqur'ani, fattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Mun fahimci wannan? Wannan shine abin da ɗan bincike na ya ɗan nuna man ciki. Ibn Kathir ya kawo a cikin tafsirinsa tafsirul Qur'an Azim, da wanda ke so sai koma ya muraja'a kai. Mun fahimta? Sai ƙarshen abin da ya sauka cikin alƙur'ani ijmalan, abin da ya sauka a cikin alƙur'ani ijmalan gaba ɗayansa kacokan ɗinsa shine suratul nasr. Mun fahimta? Suratul nasr. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Wannan shine ƙarshen abin da ya sauka cikin alƙur'ani kacokan ɗinsa gaba ɗaya. A ce mun fahimta, ya sauka kacokan haka. Sannan shi magana kan saukan alƙur'ani, yanzu mun yi saukan shi a rarrabe ko? Akwai saukan da ya yi kacokan kamar yadda dama athari na Abdullahi bin Abbas shi ma ya tabbatar cewa ƙur'ani yana sauka guda biyu. Akwai saukansa min lauhil mahfuz ila baitul izza, saukansa daga lauhil mahfuz zuwa baitul izza gaba ɗayansa. Shine Allah ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Qur'anin gaba ɗayansa aka saukar da shi daga lauhil mahfuz zuwa baitul izza, cikakkensa aka aje shi. Sauran kuma wahayi wanda ke daga baitul izza zuwa ga manza Allah sallallahu alaihi wasallam shine aka yi shi irin wanda muka faɗi, da wani abu ya sauka na sababi a saukar, da wani sababin abu ya sauka a saukar, har aka saukar da Qur'anin gaba ɗayansa. To a lokacin aka saukar da shi, kamar da muka ji, an saukar da kaza, wannan an saukar da kaza. Idan aka gama, sahabbai suka ce mana idan aya ta sauka, idan ayoyi suna sauka ko sababi na sa Qur'ani na sauka, ba sa gane Cewa an kai ƙarshen wata sura sai sun ji manzo Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Zai nuna cewa kenan za a fara sabuwar sura. To idan aya ta sauka, misali kamar da muka ji Iqra, ayoyi biyar suka fara sauka. Mun fahimta? To ayoyinta na baya suna sauka sai manzo Allah ya ce musu ku hada su da kaza. Haka manzo Allah ke ce musu. Idan aya ɗaya ma ta sauka ne ƙwara ɗaya tal, kamar da muka ji alayhi ma kamar lakum dinakum ta sauka ina a aikin haji, kaga sai manzo Allah ya ce musu ku hada ta da ina suratul maida wuri kaza. Haka manzo Allah ya musu umarni. To sai zamo qur'anin ana da shi complete ɗinsa, amma ba wuri ɗaya ba. Saboda me? Saboda ai kowa na rubuta abin da ya samu. Kila ta yi wa ma wanda daga cikin sahabbai ya je wurin manzon sallallahu lokacin abin ya sauka, wani ma bai je ba. Ko kaga zai yi wa shi ma wani din ya rubuta wannan yau wanda ya samu, gobe kuma wani ya zo shi wannan bai zo ba, wani abu kuma ya sauka shi ma ya rubuta. To sai zamo akwai wanda aka samu na da Qur'ani sura kaza da wasu ayoyi kaza, wani kuma zaka same shi na da wasu surorin da wannan bai da shi, da wasu ayoyin da wannan bai da shi, ko kuma ka samu sun ittifaki. Shi yasa Umar radiyallahu anhu da shi da wanda daga cikin Ansar suke mai canjan juna. Yau kai ka je kasuwa, ni in je wurin manzo Allah sallallahu gobe ni kuma in je kasuwa, kai ka je wajen manzo Allah. Haka suka yi canja, saboda kar ya zamo sun rasa wani abu daga cikin mai wahayi na alqur'ani. Mun fahimci wannan? Ko wahayi na hadisai duka gaba ɗaya. To sai zamo qur'anin har manzo Allah sallallahu ya tafi ba a zauna an hada qur'anin kamar yadda muke shi a yanzu ba. Muna tare? Ba a hada shi kamar yadda muke da shi a yanzu ba. To ana nan lokacin da Umar abana Abubakar Siddiq ya zama khalifa, sai aka tafi yaƙi, aka kashe sahabbai da yawa kuma makaranta alƙur'ani. Kawai sai wani tunani ya zo ma Umar radiyallahu anhu cewa to yanzu fa ana kashe sahabban manzon sallallahu alaihi aka je yaƙi kuma wahayi ya tsaya. Ta ewa fa wani ya tafi da ƙur'ani ko wata sura wanda shi kaɗai ne ya haddace, in ma ya rubuta ba san da ya aje ba. Mun fahimta? To Umar ya tunani ya faɗo mashi cewa to in ba aka bashi a haka to wata za a waye gari fa ƙur'anin wasu wurare ma babu shi, tuna na kashe ƙur'a. Ya sami Abubakar Siddiq ya ce mashi, ya khalifa, ina ga ka nufaci ƙur'anin nan ka haɗa shi wuri ɗaya, saboda ina gudun matsala ya afku da wani alƙur'ani, saboda gashi gashi gashi. Ya kawo dalilai. Abubakar ya ce kai, wannan abun ai ba zai yi ba. Manzan sallam bai haɗa ƙur'ani ba, ni in haɗa. Ya ce ina ganin alkhairi ne, ba wani abu ba ne face ka na yi abin in kai haka ka kare ƙur'ani daga me, daga rasa ko a rasa wani abubuwa na shi. Mun fahimta? Umar dai bai abana Abakar Siddiq bai fahimci abin da Umar yana ganin abin nan ai yayi girma da yawa. Kai na ba zai yiwu ba. Aka ce Umar bai gushe ba radiyallahu anhu yana bibiyan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu har sai da Allah ya buɗa zuciyan Abubakar Siddiq kamar yadda ya buɗe zuciyan Umar radiyallahu anhu, ya fahimci cewa eh lalle wannan shawaran fa abu ne wanda in ba a yi shi ba matsala zai faru nan gaba. Daga nan sai hada sahabbai daga cikin Qurayshawa da kuma wani daga cikin Ansarawa, sai ya ce masu to su bibi Qur'ani. Idan suna son su hada misali sura kaza ba a sami wasu abubuwa ba, to a nemo duka cikin sahabbai a gawa ke da cikakken wurin, sai a zo a hada, ai ta hadawa haka. Mun fahimta? Suka bibiye ku sahabbai, aka zo ana ta hada abin da aka samu har aka hada Qur'ani ya kasance an hada shi wuri ɗaya. Mun fahimta? To Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya rasu, sai zama Qur'ani yana gurin Hafsa radiyallahu anha, o mu'minai ƴar Umar radiyallahu anhu. To daga ƙarshe aka zo kuma zamanin Usman radiyallahu anhu, sai wasu abubuwa kuma suka faru na samun saɓani wajen rubutun ƙur'ani.
To shine Uthman radiyallahu anhu kuma sai ya tafi ya haɗa Qur'anin akan rasm na Uthmaniyya, ana tsara shi akan rubutu guda ɗaya, a daina samun saɓani wajen me, wajen rubutunsa da kuma karatunsa. Mun fahimta? Sahabbai kuma suka yadda abin da ya aikata shi ma kamar yadda aka yadda abin da Abubakar Siddiq yayi radiyallahu anhum ajma'in. To daga ƙarshe aka rubuta shi haka, Qur'ani ya zamo an rubuta shi da yawa, waɗanda ake da saɓanin Uthman radiyallahu anhu yayi umarni da cewa a gusar da su saboda kar a zo a dinga samun saban da aka samu. Aka kawo Qur'ani aka rubuta aka kai su wurare, dukkan wurare, a ce akai Misra, akai Sham, akai ina Makka, saboda shi na Madina ne lokacin aka rarraba Qur'ani haka. Mun fahimci wannan? To wannan shine abin da ya shafi tara Alqur'ani wanda muke da shi a yanzu haka. A asali kuma Qur'anin akwai wani abubuwan da suke yi, ba wani ɗigo da zaka gani. An fahimta? Ba wani ɗigo ka cewa ka bambance sa da ta, wannan babu shi. Asalin rubutun Larabawa kenan. An fahimta? Kawai akwai abubuwan da suke sun riga sun haddace, ya ma bambancin sai ke kawai an riga an sani. To aka ga cewa to ga ajamawa sun musulunta, wani ba san larabcin nan ba, ya za su dinga tantance waɗannan abubuwan? Shi na ga to yanzu a yi masa ɗigo a bambanci ta'un da fa'un da nunun da ba'un, ko kaga duka rubutunsu kusan ɗaya ne, to a bambance su wajen ɗigo. Shi na kai wani ɗigowa kuma ya yi wannan Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Kaga yayi abin da har duniya ta daɗe kuma na samun lada, kuma gashi yayi ne, yayi ta'addanci mai yawa. An fahimta? Allah ya yafe masa. Mun fahimci wannan? To wannan shine a taƙaice akan abin da shafi wannan muqaddima. Mun kawo wannan muqaddima ne saboda yana alaka da shi Qur'anin gaba ɗayansa. To mun kuma za mu magana akan al-makki wal madani. Tun za a yi magana akan makki wal madani, kaga sai an yi magana akan waɗannan abubuwan da muka muqaddima, musamman abin da shafi awwal ma nazala min al-Qur'an wa akhiru ma nazala, saboda ka gane cewa akwai abubuwan da suka sauka a Makka, akwai wanda suka sauka a Madina. Kaga da aka ce awwal ma nazala min al-Qur'an, kaga ai wannan a Makka ne. Da aka ce akhiru ma nazala min al-Qur'an, ka san a Madina ne. Mun fahimta? Mun fahimci wannan jama'a? To wannan shine abin nan dinmu. Malamai sai ta'arifi akan al-makki wal madani. Wai menene makki, menene kuma al-madani? Sun yi ta'arifat masu yawa, amma za mu cire wanda yake mai saukin, ko mu ce wanda aka fi ittifaki akai, wanda mutane ba su yi abana akansa ba. Suka ce annal makki ma nazala min alqur'ani qabla hijrati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, qabla hijrati rasulu sallallahu alaihi wasallam ila almadina. Shi makki shine duk abin da ya sauka na alqur'ani kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina. Mun fahimta? Hatta law nazala bi ghairi Makka, ko da ya sauka ko ba a Makka ba ne. Misali, manzon yana zaune a Makka ne lokacin, amma kila ya sauka yana wajen Makka, ba cikin Makka ba abin ya sauka. Dukkan ana kiran shi mai makki kawai, domin yana alaka da mai hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana alaka da hijiran manzon Allah, ma'ana kafin hijiransa, ko ya sauka a cikin Makka ko ba a cikin Makka ba, kawai alaka da ya sauka kafin hijira, eh to shikenan yana daga cikin makki. Shi kuma madani shine ma nazala min alqur'ani ba'da hijrati rasul, ba'da hijrati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa in kana nazala ko in kana nuzuluhu bi Makka, ko da ma ya sauka a Makka ne din, kaman al-yawma akmaltu lakum dinakum ko wa atmamtu alaykum ni'mati. Yace wa hadha ta'rifun rawa'i fihi az-zaman. Wannan wa hadha ta'rifun rawi fihi az-zaman. To akwai ta'rifat da yawa, amma shi sa shi ma nan yake ya faɗi wannan magana cewa wannan shine ta'arifin da tun zamanin aka kiyaye shi.
Amma ko wasu ta'rifat wanda ba wannan ba, su suna tantancewa da inda ya sauka. An fahimta? Akwai malamai wanda suka tantance Qur'ani, suka ce akwai ma nazala manzon sallallahu yana zaune gida, akwai wanda ya sauka yana halin tafiya, akwai wanda ya sauka a kaza. An ka ɗauki littafin al-zimzimi, az-zimzimiya, ya zo a cikin abiyat ɗinsa, shi ma da ya ka kawo waɗannan abin da ya sauka cikin dare, abin da ya sauka da rana, da kaza da kaza, duka ya ka kawo. Mun fahimta? To amma wannan ya takaita mana wannan ta'arifi din, sai ya zamo da wannan za mu takaita. Akwai ta'arifa da yawa akan makki wal madani, wannan shine abin da yafi abin nan. Akwai saɓani akan ta'arifat din, amma dai wannan shine wanda yafi abin nan. To malamai suna ambata wasu fawaid wanda suka shafi al-makki wal madani. Fawaid ma'rifatul makki wal madani, fa'idojin da yasa zaka iya fahimtan ko fa'idojin da zaka samu idan ka san ai sauran suka sauka a Makka da suka sauka a Madina. Akwai wasu fawaid da zaka samu. Na farko, ma'rifatun nasikh wal mansukh, sanin abin da wanda mai yake mai sharewa ko mai tsayarwa, mai goge hukunci, da kuma wanda aka goge hukuncinsa. Sai ka san su zaka abin nan. Misali, kamar na bayani da azgo, aya ta sauka da wani hukunci, sai wata aya ta saukar da aka san hukuncin kuma. Kaga zaka tsaya ka diba gani, to yanzu a asali kamar sun ci karo kenan ko? To sai ka diba gani wace ce ta sauka a Makka kuma wace ce ta sauka a Madina. To sai a yi hukuncin cewa lalle wannan ta shafe waccan kenan, sai zama akwai nasikh wal mansukh kenan. To in baka san tarihin saukan su ba, baka san lokacin suka sauka ba, ba za ka iya ganewa ba. Mun fahimta? To wannan shine, saboda akwai annasikh wal mansukh ko ilimin nasikh wal mansukh abu ne mai matuƙar muhimmanci. Akwai abin da aka share hukuncinsa da nassin gaba ɗaya, kamar da sabai suka ba mu labarin cewa ko wata sura da aka saukar ta kai suratul Nur, kuma amma daga ƙarshe Allah ya shafe ta gaba ɗaya, aka waye gari kowa ma ya manta ta. Haka Allah kawai ya shafe hukuncinta, kowa kawai ya zama bai ma iya karanta ta. Shikenan, Allah ya so tafiyar da hukuncinta ne. Mun fahimta? Haka kuma ka ɗauki suratul Nisa'i ka haɗa ta da suratul Nur ɗin da muka magana, kaga sa a asali da hukuncin mazinaci da mazinaciya ya ake kulle su ake a ɗaki, ko dai Allah ka musu mafita ko su mutu, a kulle su a wani wuri kawai a ƙyale su.
Ba abinci ba komai, hukuncin kenan.
Ai hukuncin kenan, ko Allah ka musu mafita ko kuma hai su mutu. Kuma daga cikin hukuncin zina a da, idan mutum ya yi zina a ɗauki takalma a tabugun shi, ana mai wulaƙanci, tas tas tas, ana wulaƙantacce mazinaci a kan titi.
Da takalmi.
Eh, yana daga cikin hukunci da aka yi na zina a cikin suratul Nisa'i.
Eh.
Amma suratul Nur ta zo sai ta ce mai azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Hadisi ya ce wannan marasa aure kenan. Mun fahimta? Su kuma su aure fa
A jefe su.
a jefe su. Wannan suka yi aure ko mace ta katangaggu duka su kuma jefe ba ne hukuncinsu da nassin hadisi. Mun fahimta? To in ka kalla kenan akwai nasikh da mansukh a ciki ko? To duk wani abun ya taimakawa wajen sanin annasikh wal mansukh. Yace fal madani yansakhul makki, shi wanda aka saukar a Madina yana shafe wanda aka saukar a Makka ne, saboda shine ƙarshen sauka. Id anna al mutaakhir yansakhul al mutaqaddim, domin wanda ke ya jinkirtu shi ke share wanda ya gabatu. Na biyu, al-isti'anati bihi fi tafsir al-Qur'an al-Karim, da sanin wannan makki wal madani zaka nemi taimako da shi da izinin Allah wajen fasara al-Qur'ani. Id anna ma'rifati makani nuzulil aya, ya ce saboda sanin saukan, sanin wurin da Qur'ayan ta sauka, tu'inu ala fahmil murad, za ta taimake ka akan fahimtar me ake nufi bil aya, ma'ana bana ke nufi da aya din, wa ma'rifati madluliha madlulatiha, kuma zaka sa abin take nuni, wa ma yuradu fiha, da kuma abin ake nufi a cikin ta. Sai ka san inda ta sauka sannan ka iya ganin wannan. Mun fahimta?
Kuma za ka iya gane wani abu na hukunci. Ko da ki bar mu je gaba, kila zai kawo shi. Wa ma'rifatu tarihi at-tashri', kuma shi sanin makki wal madani, abu na uku, zai fahimtar da kai sanin tarihin shari'a. Abu kaza an shar'anta shi lokaci kaza, abu kaza an shar'anta shi lokaci kaza. In baka san asbabu nuzul ba da kuma asbabu wurud na hadith ba, duk ba za ka san waɗannan abubuwan ba. Mun fahimci wannan? Wa tadarrujihi Hakim, da kuma mai bi a hankalin shi wahayi ko shari'a bi wajihin am, da fuska wanda take mai gamammiya. Allah bai sako Qur'ani gaba ɗaya kawai a aiki da shi ba, a'a, idan abu kaza ya faru sai a kawo. To in ka san nasir, in ka san mai makki wal madani, za ka gane cewa eh to kaga abu kaza an saukar a Makka, kaza ma an saukar a Makka, kaza an saukar a Makka, amma kaza sai da Madina, kaza ma sai da Madina. Saboda me? Ka nuna ka gane cewa da wannan gane cewa shari'a a hankali a hankali bin mutane. Mun fahimta? A Makka me aka mai da hankali akai? Tauhidi. Kawai a ce Allah, a kadaita Allah da bauta, a kada ta Allah da bauta. Duk ayoyin Makka mafi yawa tauhidi ne kawai. Sai gab da za a yi hijira, sauran shekara ku a hijira, sai aka fara maganan sallah. Ba a yi magana azumi ba, tabbata mutane suna me? Ya kamata san tauhidi ne da sallah yanzu kawai. Sai da aka je Madina sai aka fara magana akan azumi da zakka. Duk da zakka an yi saɓani, wasu ce an sauka da wahayinta a ina? A Makka, amma an zartar da hukuncinta a Madina. Mun fahimci wannan? To ka ɗauke shi a haka, kaga haka musulunci yake. Tauhidi shine matakin farko da kamata a ɗora. To haka duk wanda zai karanta da al'umma dole sai ya ɗora karatunsa akan tauhidi, sannan duk wani abu daga baya a ɗora shi sama. Wannan shi zai karanta da kai wannan. Mun fahimta? In ka kalli ayoyin Madina mafi yawa za ga me? Mu'amaloli ne da abin shafi me? Da abin shafi yaƙi-yaƙi, ku kare kanku idan kafirai sun faɗo muku, ku yi kaza, duka a can a Madina aka yi wannan. Ba wani maganar yaƙi a Makka. A Makka lokacin za a sari mutum, a soke shi, a kashe shi, ka taɓa yanci a jiya yaƙi? Ba magana yaƙi ake ba, saboda lokacin ba ƙarfi, babu ƙarfi. Yanzu ba wani ake ba, ci gaba karanta da tauhidi kawai, Allah zai ci gaba da kare wannan, zai kare. Haka aka yi ta yi. Manzo Allah ai mawa ni kaza, manzo Allah ai mawa ni kaza, sai ku yi haƙuri, Allah zai kawo muku mafita. Allah ce ku hijira ku tafi Habasha. Aka je aka yi masa ƙarya, domin riga mun ji a cikin karatun Urduza ko wani abin da ya faru da ya faru. To wannan shi wannan ta sanin makki wal madani shi zai fahimtar da kai wannan cewa shari'a ya bi mutane a hankali. To in kana ilimin sa, in ka zo da'awa, kai ma sai ka bi irin wannan hanya. A wani yana son ya da'awa, yana son rana ɗaya mutum ya zamo kaman shi, kuskure ne, subhanallah. Kai haka ka kasance kawai daga rana ka waye gari ka zama Ustaz da ilimin ka da komai, ina, a hankali aka bi ka kai ma. Mun fahimta? Yawa, sai dai babu laifi akan tambihi idan mutum ya yi sakaci, kamar yadda malamai suke mana. Wadhalika yatarattabu alaihi al-imanu bi sumuwi as-siyasati al-islamiyya, domin wannan shi zai nuna maka matakai ko matakai na imani da ƙololuwa, mana kasantuwan siyasan musulunci ya kasance ƙololuwa, ma'ana shugabanci, fi tartibi shu'ub wal afrad, ta wajen tattara talakawa da ɗaiɗaikun mutane. To sai ka san wannan ilimin, za ka san wannan abin da ake karantawa. Sai ka san makki wal madani, sai ka san wannan. Na huɗu suka ce al-istikhraju siratul rasul sallallahu alaihi wasallam, sanin makki da madani wal madani zai taimaka maka wajen fitar da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? Yanzu misali an zo an ce to ayan farko ta sauka cikin alqur'ani ta sauka ina? Sai ka ce a kogon Hira. A ina? A Makka. Kaga ya nuna maka cewa kaga manzon sallallahu yayi rayuwa a kogon Hira, yayi wani abu a kogon Hira kenan. Mun fahimci wannan? Abu kaza ya sauka a lokaci kaza saboda me? Kaga gashi gashi. Duka ka san sababin sauka, kuma ka san wurin sauka, ka san lokacin da wuri ya sauka, a banan ayan ta sauka, to zai taimaka maka me akan sanin wannan siran tarihin manzo Allah sallallahu a hankali a hankali. Yayi kaza lokacin tarihi yana shekara kaza, an fara mai wahayi na shekara 40, ko an ƙara sauka mai da wahayin kaza yana shekara kaza, an sauka mai da kaza yana shekara kaza, ya zo hijira zuwa Makka a Madina yana shekara kaza, ko aka ci gaba saukar da wahayi a cikin kaza, Qur'ani ya sauka gaba ɗaya a zamanin masallan shekara kaza. Shikenan duka zaka sani me sanadiyan wannan zai taimaka maka ka san wannan. Wadhalika bi mutaba'ati ahwalihi bi Makka al-mukarrama wa muwafaqati Fi wa muwafaqatihi fi da'wa, kuma hakan zai faru ne ta sanadiyyar mai bibiyansa ko bibiyan halayensa a Makka mai karamci da kuma muwafaƙansa akan da'awa. Thumma ahwalihi fil Madina, sannan kuma zaka san halayen da'awansa a Madina, wa siratuhu fi da'wa, da kuma tarihinsa akan da'awa ila Allah fiha, zuwa ga Allah a cikin Madina. Da bambanci daga da'awan da aka yi a Makka ba daidai ke da aka yi wanda aka yi a Madina ba. Mun fahimta? Ba daidai yake da wanda aka yi a Makka ba, suna da bambanci. Shi yasa ma za mu ji insha Allah a cikin muqaddima dai har yanzu a cikin wannan bayani za mu ji ta yi ake gane ma wannan idan aya sura ta zo baka san makiya bace ko madaniya bace, akwai wasu alamomin da ake ganewa ta wajen siyakin zuwa sura zaka iya gane, ko ayoyin da suke cikinta siyakin da suka zo zaka iya gane cewa wannan madaniya ce ko wannan makiya ce. Mun fahimta? Sai dai kawai idan ya zama ba shine ba, saboda ayan tana iya zuwa ita madaniya ce ita kuma sura makiya. Mun fahimta? Abu na biyar ya ce bayanu inayatul muslimina bil qur'anil karim. Abin zai fasara maka kuma haka har yanzu shine kulawan musulmai game da qur'ani, ta inda sun kiyaye komai. Wannan ya sauka a Makka, wannan ya sauka a Madina, wannan ya sauka a manzala na wuri kaza. Wannan in ba a kula ba tintin da amanta da su. Mun fahimta? Kulawan musulmai da qur'ani yasa ma aka riƙe ko shi yasa wani bai Yahudi ya zo wajen Umar radiyallahu anhu yake cewa wata aya a cikin littafin ku da ta sauka mu a wurin mu ma'asharatul yahud, mu a wajen Yahudawa da mu ne ta sauka a wurin mu, da mun riƙe ranan da ta sauka ranan me, ranan wani bauta ko ranan wani biki kai, ko da wurin ta saukan ma za mu riƙe shi wurin taron biki. Sai Umar ya ce wallahi ne kuma na sani ta sauka. Ok, sai ce kai ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Shi bai hude ya karanta ita ce ayan yau na cika muku addininku, saboda an ce an cika muku addininku, to suna ganin wannan wurin ya kamata a riƙe shi wurin wani biki, ranar ma ta sauka nan ya kamata a riƙe shi ranar biki, wurin biki, ranar biki. Umar ya ce wallahi na sani ta sauka, kuma na san ranar ta sauka, ta sauka manzo sai na kan munbari na huɗu ba, amma riƙe shi wani biki? A'a, kawai an sani an yi ilimi akai shikenan. Mun fahimta? To da ire-iren wannan mun fahimci wannan. Saboda haka zai nuna maka kulawar musulmai akan Qur'ani wa ihtimamihim bihi, haythu innahum lam yaktafu bi hifzin nassil Qur'ani fahas ta yinda ba su kula ba su me da kulawansu, ma'ana kulawa da Qur'ani da bashi muhimmanci ta inda ba su takaitu da haddace nassin Qur'ani fahas kawai ba, bal tatabba'u amakini nuzulihi, sun bibiyi wuraren da Qur'ani ya sauka. Ma kana qabla al-hijra wa ma kana ba'dahu wa ma kana ba'daha, abin da ya kasance bayan hijira da abin da ya kasance bayan hijira duk sun kiyaye. Ma nazala bil laili wa ma nazala bin nahari duk sun kiyaye. Abin da sauka cikin dare da abin da sauka cikin da rana sun kiyaye. Wa ma nazala fi saifi wa ma nazala fi shita'i, da abin da sauka zamanin sanyi da kuma zamanin zafi duk sun kiyaye, lokacin hunturu da bazara kenan. Ila gairi zalika min al ahwali, kai hamma kuma bayan fiye da haka daga cikin halayen Qur'ani duk musulmai sun kiyaye shi saboda muhimmanci, sun ba shi muhimmanci. Wa ma'rifati asbabin nuzul, kuma sanin makiwal madani. Fa'ida ta shida, zai sanar da kai fa'idoji, zai sanar da kai mai ma'rifatu asbabin nuzul, sanin sababban sauka. Ya ce abu kaza aya ta sauka a Makka, sai mu gani to me sababin saukanta? Ya ce sababin saukanta shine kaza. Ce to ai kazan nan wai kaza ya faru ma a ina ne? Sai a ce a Makka. Eh to eh haka ne, haka ne, haka ne, tunda abu kaza ne ya faru a Makka kuma aya mata sauka tana magana akan abu kaza ne. Mun fahimta? To in baka san Makki wal madani ba za ka gane irin wannan ba. Mun fahimta? Yana matuƙar muhimmanci mutum ya san irin wannan, zai taimaka maka akan ma'rifatu asbabin nuzul. Yace iz anna ma'rifati makani nuzulil aya, saboda sanin wurin da aya ta sauka. Tawfiqna alal ahwali wal mulabasat allati ihtaffat bi nuzulil aya.
Mana zai datar da mu akan halaye da wasu abubuwan da suke cakuduwa ga musulmai akan abin da ya shafi saukan sabubban saukan aya. Mun fahimta? Kila an sami ɗimaucewa ko an sami rudewa akan wai ina ma aya wuri ta sauka, wani wuri ta sauka, ko mu ce sababin saukanta, me sababin saukanta? Aka sami ɗimaucewa, sai a ce to ai sababin saukanta shine kaza. Mun fahimta? Sababin saukan shine kaza. Saboda me? Saboda ai suran nan ta sauka a wuri kaza, kuma shi abu kaza ya faru a lokacin manzala na kaza. Kaga ya taimaka wajen sanin sababin saukan. In ba hakan ba, kamar yadda muka magana a farko, in ba hakan ba za ga an sami dimaucewa. Abu na bakwai, alfa'idatu sabi'a, ya ce athiqatu bi hadha alquran. Kuma wanda zai ƙara tabbatar maka me da amintuwa da wannan alqur'ani mai girma, bi wusulihi ilaina, ta hanyar isowar zuwa gare mu, saliman min at-taghyir, wanda ya kuɓuta daga mai, daga canji, wa tahrif, da kuma canzawa ne duka. At-taghyir wa tahrif, ya kuɓuta daga canji, kuma ya kuɓuta daga me, daga karkata. Mun fahimta? Wannan zai tabbatar maka da haka, saboda me? An kiyaye wurin da inda ya saukan. To saboda haka ko tunda an kiyaye inda ya sauka, to shi Qur'anin ma fi cancanta a kiyaye yanda yake harfan saukan nashi. Bala ce za su canza, a canza ko an kiyaye inda ya sauka, Makka ya sauka. To amma kiyaye inda ya sauka, to ina kuma shi kuma Qur'ani ya kuma amanta shi har a sami canji? Ba zai yiwu ba. Kun fahimci abin da malaki nufi? Saboda haka shi yasa malamai suka rubuta ayi surori a bana kai littafai wani suke magana akan asbabun nuzul, saboda su nuna mana muhimmancin asbabun nuzul na alƙur'ani. Akwai littafin Abul Faraj Ibn Jauzi, ya rubuta wani littafi ya sa mai suna Zadul Masir fi ulumil Qur'an, ko fi ulumil tafsir, ba ulumil Qur'an ba, fi ilmi tafsir. Wani littafi ya hada abubuwa da yawa. Akwai shi ɓangaren asbabun nuzul, akwai abin da ya shafi makki wal madani din. Domin duk sura idan ya zo zai fara bayani akan shi, akan ta, sai ya zo ya ce to ga ayan ta sauka, in ma an yi saɓani zai kawo maka. An fahimta? Shi ma malamai kamar misali malaman tafsiri irin su Tabari da su Qurtubi duk sun kaka wannan, amma su wa sun fassale shi kamar yadda musamman shi yake ba, da sauran wasu malamai wanda suka keɓance shi ma mai zaman kansa mustaqil. Wani littafi ne asbabun nuzul ne na Qur'ani ne kawai ake so a rubuta. Duk suran ta zo da wani sababin sauka ko ta ta zo da wani sababin sauka, duk sun rubuta. Mun fahimci wannan? To wannan shine muqaddima na farko a cikin wannan karatu. Kuma ina ga ai sai mu tsaya ana insha Allah. Ban san ko za a sami tambaya ba. Maka.
Mutumin da aka ce shi ne ya yi wannan ɗin ɗigo ɗin nan, na ji ka ce ya yi ta'addanci.
Na. Eh, Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi ba?
Eh.
Lallai kan yayi ta'addanci sosai.
To.
Ya kakkashe sahabbai da yawa.
Na'am, na'am.
An sami domin ya zo a cikin zamanin fitina ne. To shi wani lokaci ana cire shi a yi magana a kansa saboda wasu abubuwan da suka faru. Kaga wasu malamai sun yi magana a kan matsalolinsa. Mun fahimta? Amma zo shi ma zamanin fitina ne. Fitina ne ta zo ya zo ya same ta dama.
Na'am.
Mun fahimta? Saboda fitinan kashe Usman ne dama ta shafe su gaba ɗaya. Ko mu ce fitinan kashe Umar ma gaba ɗaya. Saboda Umar radiyallahu anhu dama shine ƙofa wanda take hana shigan fitina. Kuma Allah ce za a karya kofan. Kuma ana kashe Umar radiyallahu anhu sai aka sami fitina. Usman ta zo aka kashe Usman shi ma. Wanda kashe Umar kaga wani kafiri ne. Abu Lulu al-Majusi. To amma zamanin Usman shi kuma aka zo aka yi mai tuhumce cewa yayi wasu abubuwa wanda kuma Usman radiyallahu anhu bari'un anha. Mun fahimta? Da mutum ba zai zamo 100% dama yana ana za ka same shi inda kake so ba.
To wannan abubuwan da ya faru, masu daga cikin sahabbai suka nuna ayi haƙuri, ayi haƙuri, suna mai nasiha, amma wasu kuma suka ce su ba su yadda ba. Cikin khawarijawa suka ce su wallahi ba su yadda ba. To hakan ya haifar da fitina har aka zo kashe Usman radiyallahu anhu. To bayan kashe shi sai ya zama fitina ta auku tsakanin Ali bin Abi Talib da Muawiya radiyallahu anhuma. Shi Ali yana ganin cewa a bari gwamnati ta kafu, a san an riga an tsaida mulki lafiya lau, sannan sai a nemi wanda suka kashe Uthman radiyallahu anhu. Shi kuma Muawiya radiyallahu anhu yana ganin a'a, ya kamata a neme su a masu haddi, gwamnati ta fara aiki tun kafin ma a zartar da ita, saboda ai an riga ma an yi tafaki waye ma shugaban. Ali bin Abi Talib ne, ba wanda ke jayayya akai. Amma saboda shi abin nan dan shi a dama makiyin Muawiya ya ce ai dama mulkin ne baya so a bar ma Aliyu. Shi kuma ba har a zuciyar shi ba ma magana mulki yake da shi ba, magana ne akan saɓani aka samu akan su suka kashe Uthman, a nemo su, kuma duka sai ittifaki za a neme su.
A ɗauki
Amma ka diba ga wata matsala, saboda ta fitina ce dama ta riga ta kullu. Allah ya kiyaye. Sun yi ittifaki za a nema, amma an saɓani, shi wannan ce yanzu, wannan ce a'a sai an gama kafa mulki, shikenan fa.
A wannan lokaci wannan kuma ya ce a yi yanzu.
To fitina ce wanda Allah ya riga ya jarabce mu da ita, sai ta faru. Kuma manzon sallallahu ya nuna cewa fitinan dariya ta za ta faru, kuma ta faru ko? To yanzu me za a ce akan fitinan? Wannan malamai suka ce ai shiru akan wannan fitintunu, kawai abin da za a kalla shine dukkan su sun ijtihadi ne. Manzon ya ce duk wanda ya ijtihadi, idan ijtahada hakimun fa asaba falahu ajran, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa idan mai hukunci, ma'ana Hakim, babban malami ne, ya kai matakin ya zamo Hakim, sai ya yi hukunci ya yi kuskure, manzala ce yana da lada, wai yana yi daidai, yana lada guda biyu. Fa in akhta'a falahu ajrun wahid, idan kuma yayi kuskure yana lada ɗaya, saboda ya ijtihadi ne, ba ya san zuciya ba ne. Mun fahimta? Shi sake samun babban ma a ce wannan babban malami ne wanda ya kai matakin ijtihadi. To dole kai matakin ijtihadi za ga ba son zuciya cikin rayuwarsa, ko ya kuskure ba son zuciya ba ne. Mun fahimta? To sahabbai su ne kan gaba. Mun fahimta? Su ne kan gaba. Saboda haka dukkansu a cikinsu wanda ya yi daidai yana lada biyu, wanda ya daidai ya kuskure yana lada ɗaya. Kaga ba ma mai zunubi a cikinsu. Balantana ma ka zo ka ce wai yayi ai azzalumai ne dama kaza kaza, ana cin mutuncin sahabbai manzo Allah. Wannan an ga bare wanda ke fasikanci ne, fasikanci babba. Ka kalle wani suka nakalto addinin gaba ɗaya kana ce masa mutunci, ai bala'i ne. Mun fahimci wannan? To sannan bayan su sahabbai sai tabi'ai su biyo baya. Mun fahimta? Irin Sa'id bin Musayyib, Muhammad bin Sirin, su Mujahid, su Sa'id bin Jubair da sauran tabi'ai manya-manya wanda suke sun koyi karatu daga sahabbai kai tsaye. Bayan su sai sigaru tabi'in su biyo baya, irin su Imam Malik da sauransu. Kaga dukkan malamai ne sun kai matakin ijtihadi. In suka yi kuskure, kawai abin da za a ce Allah ya yafe musu, amma kuskuren ba za a bi ba. Amma sun yi laifi, babu laifi, saboda ba son zuciya suka yi ba. Duk abin da suka gina da izinin Allah ba son zuciya. Abin da ta bayyana musu gaskiya kawai kenan, iyakan ta bayyana musu. Mun fahimci wannan? To wannan shine a taƙaice. To shi kuma ya fada cikin matsaloli wanda an samu matsaloli masu yawa, wanda wasu suna ganin ma yayi akwai abubuwan son zuciya a cikin abubuwan da yi. Mun fahimta? Yasa wasu suke jarraha shi sosai. Amma duk da Ibn Abi Dunya a cikin littafinsa Al-Muhtadarin da ya kawo tarihin rasuwan shi, sai ya zo zai rasu yana kallon mutane suna ta kallon shi, irin ga ɗan iska zai mutu, ana kallon shi. Ya kalli fuskarsa, ya kalli fuskarsa, ya ce ya Allah suna kallo na, ya Allah suna tunanin ba za ka yafe ba, Allah kai mai rahama ne ka yafe. Sai ya rasu. An fahimta? Aka ja ga Hassan al-Basri cewa ga abin da Hajjaji ya faɗi wanda zai mutu, ya ce ya faɗi hakan ana sa mashi rai. Shikenan cikin tabi'ai go? Shikenan shi ma daga cikin tabi'ai go? Shikenan. To shi za tun ran da na karanta wannan magana kawai sai na ga cewa to shikenan. Ka kawai ka karanta ka ma magana cewa yayi fasadi ko bai yi ba misali, Allah dai ya yafe mana mu da shi gaba ɗaya. Saboda fitina ce, fitina in ta zo sai wanda Allah ya taimaka. Allah kiyaye. Wannan shine a taƙaice.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.